Lecture?
Eh Abba, an fara alhamdulillah karatu.
To, Allah ya taimaka mamana. Ki ƙara kulawa dan Allah. Kada ki bani kunya. Ki yi abin da zan yi alfahari da ke. Ni kuma ne miki alƙawarin zaki farin ciki marar adadi a lokacin da mafarki na zai tabbata.
To Abba, na gode, insha Allah zan yi.
Allah ya sa mamana, ki kwanta. Na ga dare yayi.
Kai Abba, har ka gaji da jin muryar nawa kana kora ta in je in yi bacci.
Ko kaɗan mamana, kin san na yi kewarki. Kawai dai ba na san ki makara.
Da safen ma fa sai ƙarfe 9 zan shiga lecture, ba fa da wuri ba ne fa.
Ki dai kwanta da wuri. Dan ki tashi da wuri. Kin ga har kiyaye nazarin karatun ki kafin ki shiga.
To shikenan Abba, na gode, Allah ya kai mu.
Ashana maganin matsala. Ashana mafarar matsala.
Langanawa, ya aka yi ne? Yau sai wani kirari kake ta mu.
Eh, ai dole ma kirari tun da ana tare ka sani. Amma ni wani abu nake hango ashana. Wallahi zamani ne ma yake kubce ma.
Langanawa kenan. Lange, me ka hararo kake ta wannan tatsuniyar ni? Zamani ya kubce mu.
Da muna tare da kai normal muke dan jin daɗi, majalisar tamu ma ba ta bushewa, amma yanzu kuma ya bushe ba labari. Ko gwamnati ta yi zanga-zanga aljihunka ne?
Langanawa kenan. Ai lange, komai yana tafiya kamar yadda ka sani, kar ka damu. Kawai dai abin da nake so yanzu kaɗan bani wasu 'yan mintuna. Akwai gayan da zai kawo min sako, duk za a zo a baje.
Magana ta ƙare. To ai ni dama hakan nake so, ni kawai alwajudu samuwa. Ina tare da kai, ka san ina samuwar.
Hello.
Hello, Anas. Gani ne kwana biyu baka bullo ba, shi yasa nace bari na tuntuɓo ka.
Ai na ɗauka cewar alaƙar mu bata kai ga irin mu ringa bibiyar juna ba. Sai dai idan kuma ɓera ne ya sake koro ki waje kike nema na.
Inda kai da abinka, wato ka raina alakan da ke tsakanina da kai kenan ko? Ashe kenan baka ɗauke ni a matsayin 'yar uwar taka ba.
A'a, kin ga ki haƙuri. Insha Allah gobe da wuri zaki gani.
To shi kenan, ka sa min rai.
Kada ki damu, ni na ɗauki alƙawari zan zo.
To Allah ya kawo ka lafiya. Kai bacci lafiya.
Yawwa, ni ma na gode.
To na gode, sai da safe.
Ita kuma wannan wace ce?
Kai kuma baka ji kai shiru.
Kai kuma sarkin ƙorafi ba? Idan ba za ka faɗa ba ka shirya bakin ka wana.
Wallahi wata yarinya ce kyakkyawa 'yar Kaduna.
Sai abokina, ya kamata in tambaya, wannan babur ɗin dogon hannu ne ko gajeren hannu ne? Saboda ya kamata in sani, dan daga nesa ne in sanya zan batar da shi, in kuma kusa ne ma duk dai in sani.
Kaga ga babur a gaban ka. Amma yadda aka yi na samo shi ba taso ba. San kake ka sani kai ka buɗe min balli?
Ya kamar bai taso ba, ya kamata na sani idan ta tashi ba ni zaka zo ka nuna ba. Hauka ake?
Babur ɗin wani abokina ne kawai na ara, na ce mai eh ka san batar da shi ce an sace.
Yanzu na ji magana. To yanzu dai tuna barin ba da 13,000.
13,000?
13,000.
Wannan babur ɗin ne zaka ba 13,000? To ba za a siyar ba.
Ba za a siyar ba.
Eh, ba za a siyar ba.
To. Ba za ka siyar 13 ba?
Ba zan siyar 13 ba.
Saboda karanka ne kama.
Kai kuma ya karanka ne ya kama. Wannan babur ɗin ne zan siyar 13,000?
Zo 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 ka ji, zo zo.
Kawai kai magana malam, ina jinka a haka kawai.
Na san dai duk dai wannan takaddamar 15 ɗin kake so, to na cike 15 ɗin.
Ba a siyar 15 ɗin ba.
15 ɗin ma?
Eh, ba a siyar ɗin ba.
Tsaya mana abokina, tsaya mana. Yanzu to ya kake so a yi? So kake sun ƙara ɗora dai, duk dai na san wannan abin ɗora ne. Bari in ba da 18 ɗin kawai. A in baka sayar 18 ɗin ba shi muna da yawa.
Amma fa wannan babur ɗin da kake gani in na je da shi fage fa zai kawo Wallahi in na kai shi wafa sai ya kawo ta.
Da wafar ka zo nan? Ko daga sama ya faɗo kuɗin sa kenan.
Lambar?
To ko za ka cire lambar tunda da ita ka zo. Da Allah sai na cire 500. Ba na tafi ko sisi ban da shi.
18 ɗin ma sai ka ɗaya 500.
A ƙwarai kuwa, in mai ya tsaya fa.
Babur ɗin waye wannan? Tambaye ka nake gayan babur ɗin waye?
Da Allah ya za ka same ni kan hanya kana mun irin wannan tambayoyi? In tambaya kake son ka yi mun kamar a gida mana. A ya kake mun irin wannan ne? Mu ɗaye mana. Ko ba za ka je ba ne?
Kawai ina zuwa yadda kika san jira na ake yi. Babu abin da ya samu ko kaɗan a ciki ba a samu. Kawai sai abu ya haɗe na ga yake ba magana. Wallahi abin haka yake.
Mutane ku ta gulman mutane, in dai gulma abin yi ne ku je ku yi ta yi. Malama ya ne da Allah? Kina wani kallon mutane.
Menene haka? Kina nufin haka kike zama da wannan bawan Allah a cikin gidan nan?
Idan Abba ne ko fiye da haka ai zai yi. Ba shi da kunya ko kaɗan.
Kina nufin abin da na gani shi yake miki a cikin gidan nan?
Abin da idon ke ɗebo miki yanzu kaɗan daga cikin aikin Abba kenan.
Gaskiya ya kamata ki sauya takun tafiyanki a cikin gidan nan. Bai kamata ki zauna haka ba. Haba dan Allah.
Me zan mishi? In dake shi ne ko in kore shi? Me zan iya ma wannan yaron?
Habiba kenan. Idan ni ce ke, zan iya laliban abin da ya fi haka. Ba zan tsaya in ga wani yana ci min mutunci haka kawai ba. Ba zai yiwu.
Kin ga tunda dai yau mun haɗu da ke a nan, ba sai na je na cika alƙawarin da na ce na zuwa gida ba ko?
Ai wannan kuma daban ne, gani na fa kai na zo siyan abu. Gaskiya ni dai ka je ka ci.
Wajen kuma to me kuma wannan zancen cika alƙawari?
A gaskiya kamata ka je har gida saboda ai alkawarin ka daban da wannan.
Eh? Kin ga ina zuwa miki.
Lafiya na ga dan za a wuce da ɓarawo ka gudu ka ɓuya?
A ina da dalili ai.
Dalili kuma me dalilin naka?
Kawai dai ɓarawon ya san ni ne, kuma in ya zo shigiya zai iya nuna ya san ni. Kuma idan ya nuna ya san ni, to sai na je police station na ansa bayani.
Haka kurin faɗi gaskiya ko dai kai ma tsoron ɓarawon kake.
Kin ga? Wallahi ni na tsani ɓarawo. Tun da na ga ɓarawo wallahi tsanarsa nake. Ni fa da za a jere min ɓarayi daga nan Kano har Lagos, wallahi sai na bi su na yanka. Saboda ni ana son ganin ɓarawo a rayuwata.
Kenan dai duk tsoron ɓarayin muke. Kai kana tsoron ɓarawo mutum, ni ina tsoron ɓarawo ɓera.
Kai haƙuri, na barka a tsaye ko?
Ba damuwa, ba matsala hajiya.
Ya haƙuri, kuɗin da nake da shi ne wallahi na nema sama da karasa na rasa inda suka shiga. Ko za ka bar wankin sai gobe ka zo ka yi?
Ba matsala hajiya, abinda ba yau aka soma ba, nan yi ba matsala hajiya.
To shi kenan, ka tafi da shi, in ya so ma ba za ka iya yi yau ba, ka bari zuwa gobe sai ka mani.
Ba matsala, zan yi hajiya, ba matsala.
To sai an jima.
Ok, to yayi, na gode. Dai na san na aje kuɗin nan a cikin gidan nan. Amma na nema sama da ƙasa na rasa. To ko wanda ɗayan ne sake zuwa ya janye kuɗin. ‘Yan mata?
Wai wannan wani irin abu ne?
Ummi?
Ta yaya ma za a yi hakan ya faru?
Ke Ummi, ni fa na lura tun da kika shigo sai tsaki kike ta yi, na kasa gane kanki. Wai me yake damun ki?
Ai idan a yau ne ba za ki gane kaina ba kwata-kwata wallahi, kaina ya ɗau caji.
Oh, me ya faru? Me yake damun ki? Gaya mini.
Yayana aka rufe, 'yan sanda suka kama shi.
Dan Allah. Shi kuma da laifin me aka kama shi? Naga shi bai damu da harkan jama'a ba ma.
Babur ɗin abokinsa ya aro aka sace, shi ne aka kama shi sai ya biya.
Ke, Ummi, jiya da muna tsaye da Anas, na ga an wuce da wani wai ɓarawon babur, ko shi kuma waye shi?
Kiya tambaye ni in tambaye wa mama.
Au, to na ga ai shi ma an ce babur ɗin ya sato. Naga polisa sun tasa shi a gaba wai saboda ya yi satan babur, kuma Anas har da guduwan shi saboda yana tsoron ɓarawo.
Yana tsoron ɓarawo?
Nan police station ɗin gangare dai aka tafi da shi.
Salamu alaikum baba. To sai na zo. Wai ke da gaske kike?
Haba Ummi, ai kin san ba zan miki ƙarya ba.
To ai idan ko haka ne, police station zan tafi yanzun nan. Ban ga ta zama ba.
Amma dai a tsaya a yi bincike, kar a aiwatar da gaggawa.
Mama, akan yaya na ba abin da ba zan iya yi ba. Sai an zo.
Wato ka gane ba wai dan ɗana ba ne. Amma dai na tabbata wannan ba shi ya sace babur ɗin nan ba.
Mu ma ba tabbatarwa muka yi ba. An kawo mana shi ne ana zargin sa. Mu kuma muna bincike a kai, duk abin da bincike ya ba da za ka ji.
Yadda na gaya muku dai shine babu abin da na sani game da ɗauke babur ɗin nan.
Yaya kuɗi shiru abinka ba sai ka ɓata bakin ka ba. Ni kaina na tabbatar da ba kai ka saci babur ba, dan na fi kowa sanin halinka.
Kin ga mu ba da kai muke aikin mu ba, sai mun yi bincike. Dan da ba mu bincike tuni mun rubuta wasiƙa mun mika shi kotu.
Amma babu wani abin da za a iya yi.
Kuma dai me zai faru sai an yi bincike. Yanzu mu ma za mu mai da shi cikin sel alaji.
Ba yi bincike. A yi bincike.
Assalamu alaikum.
Yauwa, gashi ma ya zo.
Wannan shine mai babur ɗin?
Tabbas shi ne mai mashin ɗin.
Ai an ma ga mashin ɗin.
A ina kuma?
Wallahi an gan shi a bakin kasuwa.
Allah na gode ma. Allah na gode ma.
A sake shi, ba shi ba ne.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Shi ne sai da mashin ko kuma wani ne?
A'a, ba shi ba ne ya je. Wani ne ya kai zai siyar. To da ya je zai siyar sai hukumar kasuwa ta kama shi. To bisa binciken da suke dama na kai musu receipt ɗina a matsayina na mai mashin. Yanzu haka sun kira ni sun ce in je in karɓi abuna.
Ok. Ba shi kayansa.
Ya ga kenan.
Kai wallahi banza ne wallahi.
Ko ta tashi ne?
Kai na wannan gayan don uwarsa har ni zai rubuta? Ya gaya masa mashin ɗin mutane na sata ne, amma sai da ya je jefa mutane a wahala. Yana ina da Allah ji ka fito min da shi.
Babur ɗin sata kuma?
Hau, kana nufin ka ce baka san kana tare da ɓarawo ba ne ba koya? Aye, kana nufin ka ce baka san ko ɓarawo ba ne ko me?
To ai baya gida. Kuma ni na ma ɗauka kuna tare.
Shikenan. To ni na fi ƙarfin arena ma hankali, ko baka ji ba na ci uwar yaro ya rena ma hankali. Kaga malam da Allah ji ka fito min da shi.
Tun daga na tsaye da kai, na ce maka bayana ai bayana. Ka san ba zan riƙe shi ba.
Shikenan yayi kyau. Idan ya zo ka gaya masa cewa ya je kawo mutane kuɗin su. Idan bai kawo kuɗin nan ba wallahi sai na bubbuga masa makaman nan har kai sai ta shafa. Ko baka ji ba?
Ya tafi. Ya tafi. Ka je gani mana. Da kake tambaya ta ka je gani mana. Wannan cin mutuncin har ina? Na ce da kai sato kayan mutane kai ka ce ba satowa kai ba.
Na gaya maka babur ɗin nan ba satowa na yi ba.
Ta yi gwanda ɓarawo. Wallahi gwanda ɓarawo da kai. Da kai da aka amince ka ci amana. To gaskiyar magana ba zan ci gaba da zama da kai a irin wannan halin da kake da shi ba. Don haka dukkanin wani abu da ka sani naka ne a wannan ɗakin, ka tattara baki da duk wani abu da ka san naka ne ka fita ka bar min ɗaki. Ko ni ma zan samu damar da zan ci gaba da harkokin gabana da karatuna, domin ka san ba wata uwa kake tsina min ba, ba wani ilimi kake da shi ko wani karatu da zan ce kana koya min ba, ina karuwa da kai.
Salau, ka san me kake faɗa?
Ka san da ni na faɗa, ba kuma wani aka turo ya gaya maka ba, daga baki na maganar ta fita. Kuma na gaya maka idan har baka yi wasa ba, dukkanin halin da kake ciki sai na gaya mama. In ya so duk irin sanda take maka sai ta canja shi ta mai da shi kan wani.
Dan Allah ka gaya mata, sai me in ka gaya mata? Uwa ta ce ita da za ka gaya mata zan tsorata?
Ba uwarka bace, amma wallahi ka ji kunya. Ka ji kunya, sata, sata. Ka duba gani. Duk sace-sacen da kake da ɗauke-ɗauken da kake yi, na rasa gidan uwar da kake ka kuɗin domin ba sa tsina ma komai sai wannan ɗamammun rigunan da wannan wandunan kamar an tayo manomi daga gona. Ka je in ka ga dama ka canza siffa ka baki ɗauko mata ɓera sai in san cewa kai ɓarawo ne.
Aikin banza aikin wofi.
Wallahi an ji jiki.
Malam ina sane fa. Ni ban cika sa hanzari cikin sana'a ta fa saboda gudun rudewa. A'a.
Baka da lissafi ne?
Kai bari ka ji fa. Ko a makaranta ma lissafi baya guje mun. Bari ka ji. A'a.
Kai ka cika surutu da Allah ban zan tafi.
To abin da zaka gaya mun kenan.
Assalamu alaikum.
Yarinya ummi ummi adan gari.
To malam Nura mai shago ya gajiya?
Mata adan gari malam ummi lafiya lau wallahi.
Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ko ka kama man da nace ka kawo mu?
Wani mai ke wani mai ke na Au man kitso.
Man kitso mana. Eh mana.
Ba yanzu kisa na tuna yi. Ai man kitso na kawo. Ko me ma malam zan iya manta ko ni a kasuwa ai ba zan manta da wannan man ba insha Allah.
To a ba mu.
To malam Chocolate ne to ba chocolate ba.
Ka bata chocolate.
Chocolate a nan. Wannan yarinyar fa yake kyakkyawa da na ganki da ita fa.
A'a ba ƴata bace wallahi na isa haifa irin wannan.
A haba da Allah.
Amma dai kamar ƴa take a wani.
Allah sarki.
Sunanta Ummi.
Ummi sunanta.
Ummi riƙe mutum.
Ummi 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 ummi.
Suna ba ne mu ma. Ban yar mu ma.
Mo.
Eh ma.
To.
Ɓarawon sauran babban ɓarawon kuma na tabbata ba za ki so a kama shi ba.
Kamar ya ban gane abin da kike nufi ba.
Ba za ki gane ba sai ya biyo ta kanki.
Sai ya biyo ta kaina. Ki fahimtar da ni abin da yake faruwa.
Ɓarawon nan dai ba wani ba ne. Anas ɗinki ne. Shi ya sato babur ya saida wa Abba Ashana wanda kika ga an kama shi.
Anas. Ke Ummi, kin ga fa ba ma irin wannan wasan da ke. Sharrin naki har ya kai ga kiwa Anas sharrin satan babur?
In rasa abin da zan wa sharri sai Anas?
Wanda bai kai ba? Ke kanki tausayin shi kike ji kike soyayya da shi ba dan kina so ba, dan ba tsaran ki ba ne shi ba. Ko da yake an ce so hana ganin laifi.
Ta yaya zan yarda da maganar da ke gaya mini gaskiya ne?
Ke da kanki kika faɗa min akan Anas ya ce miki shi yana tsoron ɓarawo.
Tabbas ya ce mini yana tsoron ɓarawo.
Mama, you're not a kid. Ki nazari da tunaninki, za ki iya ganewa me ke faruwa.
Lallai biri ya kama da mutum. Ko da sa hannun shi a cikin wannan satan babur ɗin da aka yi, ko kuma ya san wanda ya saci babur ɗin. Amma ya hakan zai kasance? Me yasa Anas zai mana ƙarya? Me yasa Anas ya zama ɓarawo?
Ana ta bugawa mutane ba ku buɗe ƙofa ba da Allah. Ha ba da Allah. Ko da akwai kuɗin ki ne a cikin gida?
Me ya kawo wannan maganin kuma? Ka tashe ni ina bacci. Ba maka ƙorafi ba, kai za ka min ƙorafi?
Ka ji wannan. Ko da yake ba zan yi mamaki ba, dama an auro ki ne kawai ki zo ki ci abinci, ba kya ganin ma mutanen gidan da mutunci. Ko?
Ai wanda nake kula da shi ya sani. Wai me yasa ka rena ni haka ne? Me na maka?
Na rena ki? Allah da ya sa baki kuskuren kallo na a matsayin kanin mijinki ba. Ke wallahi idan na so babu abin da ba zan iya yi da ke ba.
Me?
Dan ban taɓa kallon ki a matsayin matar yayana ba. Kawai ina kallon ki ne a matsayin ya mace. Ko baki ji ba? Kuma idan ya so in ya zo ki faɗa masa ni ma ai akwai kuɗin gado na a cikin gidan. Ko da magana ne.
Akwai matsala.
Matsala? Wace iri?
Abba.
Ina ta tunanin ranar da wannan matsalar tsakaninki da Abba za ta mutu, ku zauna lafiya. Amma har yanzu ban samu wannan ba.
Gaskiya zuciyata ba za ta iya ɗaukar irin rashin mutuncin da yaron nan yake min a gidan nan ba. Kawai dan ina aure da yawansa. Ya zo ya ci mutunci ya faɗa min maganganun da babu daɗi.
Kina ɗaya daga cikin mutanen da kike bani.